A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Uwana musulmai, wanda kowa ke ganin muna tare da babban bako, wato Imam Ahmad Bauchi, wannan gari, garin Zaria, a wannan wuri. Muna so mu ji me ke tafi da shi, yanzu zan miƙa mishi abun magana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
A yau gani a garin Zaria, na kawo ziyara wa shi ɗan uwa Sheikh Muhammad, wanda aka fi saninsa da Young Sheikh. Gani a gidansa kai tsaye, kuma na ji bayan wani program da na gabatar a Takai ya shigo Kano. Daga wajen na ce to tun da dama akwai alaƙa ta riga ta shiga sosai tsakanina da Young Sheikh, kuma na sani Young Sheikh yana daga cikin waɗanda gaskiya nake muhimmantawa ƙwarai da gaske, saboda ganin yana daga waɗanda suke buƙatan haɗin kan al'ummar musulmi. Ni kuma dukkan wanda yake son haɗuwan kan al'ummar musulmi, to ina tare da shi 100%, kuma ba ni lura da ma wani ɓangare yake, kowane ɓangare yake, in yana goyon bayan haɗin kan al'ummar musulmi, to ina tare da wannan dalili, saboda abu ne wanda Allah yake so a yi. Allah maɗaukakin sarki shi ya gaya mana: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riko da igiyan Allah guda ɗaya, kada ku rarraba. To kaga Allah ne ya mana wannan umarni, kaga dole ne mu girmama wannan umarnin da Allah ya yi. Kuma hakika musulmai a irin wannan gaba, kamar yadda insha Allah tattaunawa za ta kasance tsakanina da shi Young Sheikh a game da abin da ya shafi musuluncin gaba ɗaya, za mu ga annabinmu, Annabi Rahma, yana cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kaga annabi bai yi amfani da watan kalmar musulunci ba, ya yi amfani da kalmar al-muslimu. To kenan dukkan abin da ya shafi firak na musulmai wanda muke tattare da sunaye daban-daban, yan kaza, yan kaza, yan kaza, yan kaza, annabi bai yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan sunayen ba, ya yi amfani da kalmar al-muslimu akhul muslim, saboda dukkansu idan aka dunkula su za a ce musu su ɗin musulmai ne. To ashe kenan kaga suna na musulunci nan ya haɗa mu. Yana da kyau mutane su lura da wannan, ba ana nufin cewa sai in an haɗu a fahimta a kowane ɓangare sannan yake gwada haɗin kai ba, babu wannan. Idan muka koma tun zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, za mu ga lokacin da manzo Allah ya ce wa sahabbansa kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Qurayza. Da suka kama hanyar tafiya, la'asar ta yi a hanya, wasu suka tsaya suka yi, wasu Masar da suka isa Banu Qurayza suka yi. Da suka dawo suka ce manzo Allah ga abin da ya faru. Annabi ya ce duka kun yi daidai. Me dalili? Kowanne sun yi abin da suke fahimtar wannan shine daidai din. In an lura, duk da kaga malaman fiqh a wajen suna ganin cewa wanda suka tsaya a hanyar ma suka yi su suka fi yin daidai, saboda su abin da suka fahimta, abin da annabi yake nufi kar ku yi sallar la'asar in ba lokacin ta yi ba sai a Banu Qurayza. Duk da babu kalmar in ba lokacin ta yi ba, amma a fahimta kuma za a fahimci haka din. To kaga amma su kuma wannan sun ɗauki zahirin maganar annabi. Shi yasa idan ka raba kwakwalen mutane ma, minhum man yamilu ila zawahir, akwai waɗanda kwakwalinsu take tafiya zuwa ga zahiri, akwai wanda kwakwalwansu take tafiya zuwa ga ma'ana. In an faɗi abu, akwai wanda kwakwalwansa kawai take ɗaukan zahirin abu, gundarin magana kawai, akwai kuma wanda sai ya binciki me ma'anar wannan abu. To kaga waɗannan sabai idan ka lura, wasu kwakwalwansu ta ɗauki zahiri, wasu kwakwalwansu ta ɗauki ma'ana. So saboda haka kaga a wajen kuma annabi bai kushe su ba, annabi bai ce abin da suka yi ba daidai ba, sannan kuma wasu daga cikinsu ba su kira wasu 'yan bidi'a ba, babu wanda suka ce wasu 'yan bidi'a a ciki. So kaga ashe kenan in fahimta wannan mas'ala ta fahimta, sabanin fahimta sananne ne a musulunci. Don haka wajibinmu ne mu dawo zuwa ga kallon girmama musuluncinmu ta fiskar haɗin kai ɗin, domin wasu waɗanda ba musulmai ba suna baya suna kallon mu, mu musulman, kuma mu so muke musuluncin ya ƙaru.
A lokacin da muka karkata wajen rarrabuwa ɗin, to me zai tabbatar mana da wannan su ne daidai, wannan ba daidai ba, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba? Me zai tabbatar mana da wannan? Kaga babu. Wanda yake gefe, wanda yake so ya shigo musulunci, ta ina zai yi? Kaga wannan to kuma muna amfani da waɗansu kalmomi na kafurtawa ma a ciki.
Ba ya saboda an tattoshe hanya. Ba ya fahimtar ka ba daidai ba.
Ban san yawanci me zai faɗa a game da waɗannan abubuwa, game da abin da ya shafi wannan haɗin kan.
To, auzubillahi wa bismillah. To kuma yadda ɗan uwa ya faɗa cewa Allah yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tufarraqu, abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci. Dan musulmai suka haɗa kai, to ba yanda maƙiyan musulunci za su iya da kan musulmai har su ce za su yi nasara a kansu.
Gaskiya.
Amma abun da yake ƙara bani mamaki shine rarrabuwan kan nan da aka yi, ka rasa me amfanin yinsa. Na farko dai mutum zai ce shi ila ba zai haɗa kai da wani ba, ba zai abu tare da shi ba saboda yana da bambancin fahimta da shi. Wannan bambancin fahimtar shin ta cire shi a matsayin musuluncinsa? A'a, ba ta cire shi ba ko?
Na'am.
Abun nan da yake yi ya cire shi a musulunci? Bai cire shi ba, saboda ai bai yarda ba. Na nan a kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al-muslim akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Sai mu ma fara lura me yawa kalmar ma al-muslim. Ai su kalmar muslim an tsago ta ne daga zaman lafiya, salam, aminci. To mu musulmai abin da aka san mu da shi shine zaman lafiya.
Gaskiya ne.
To amma yanzu a ce muna rarraba-rarraban juna, mun cika musulmai kuwa?
Gaskiya ne.
Har ba zaman lafiya. Ga kenan sai mu ƙara bincikan musuluncin mu sosai. Kuma Allah subhanahu wataala yana cewa inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Al'umman nan fa al'umma ɗaya ce ɗaya. To me yasa za mu raba ta biyu ko uku ko huɗu bayan abu ɗaya ne kuma? Ka wannan kwata-kwata bai kamata ba. Ka ga wancan al'umma wannan sun raba kansu, su za su yi sallah bayan wannan ba ko wani abu. Kuma wannan rarraba-rarraban kan alama ne na waɗanda ba musulmai ba, su ne ke wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala takunu minal mushrikin minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alƙur'ani mai girma cewa kada kasance daga cikin mushrikai. To su waye wannan mushrikan? Su ne waɗanda suka raba kawunansu. Sai Allah ya ce wa kanu shi'a, suka zama wannan ya ce shi jama'a shi daban, wannan shi ma daban, ba za a haɗa kai ba. Wanda kuma idan muka lura cewa dukkanin wanda yake cewa shi ba neman zaman lafiya, shi ba zai yadda ai kaza da yan kaza ba ko yan kaza, to tabbas ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko shi waye wannan mutumin, manzo Allah zai taɓa alfahari da shi ba.
Gaskiya ne.
To a wata ayan kuma Allah subhanahu wataala yana cewa innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Cewa dukkanin wanda suka raba addinin su ga addini ɗaya, sai suka raba su ga fahimtar su daban, ni ba zan yi sallah bayan wannan ba, da wannan dai fira ɗin mance nan kai kana ganin wani babbe ma cika musulmi ba, bayan ka san nan uwanka ne musulmi. To Allah sai ce manzon Allah lasta min fi shay, ba ruwanka da wannan mutane, ka ale su.
Gaskiya.
Kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa alfahari da wannan mutane ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba ma wai iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko mahaifi yanzu a ce a gida yana da kusan mata huɗu, ga 'ya'ya huɗu, idan Allah zai so 'ya'yan nan su dinga raba kai kullum suna faɗa tsakanin su, bai taɓa so ba.
Gaskiya.
Abin da zai so shine duka yaran nan na ɗakin wance da wance da wance da wance su haɗa kai, su fahimci juna, sai a samu zaman lafiya a gida. Kaga shi ma ya huta, su ma sun huta.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu waye wanda ya zo mana da wannan addini? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To dukkan muna bin addinin sa ne. To yanzu a wannan addini da ya kawo mana sai muna samun bambance bambance, muna ƙaryata shashi, muna cewa wannan bai ma cika musulmi ba, wannan kaza ne.
Gaskiya ne.
Har Allah ya zai alfahari da mu.
Kuma Allah ba zai ji daɗi ba. To saboda haka jama'a, ya kamata mu gyara. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazun cewa wanda yake shi ba musulmi ba yana ta baya ne yana kallon mu. To yanzu idan yana so ya shiga musulunci, to gumma zai je amsa. To ya ga wannan na cin wannan kafiri, wannan na cin wannan kafiri, to wanne ne musulmi a cikin su?
Sosai.
Gumma zai je, tunda ai shi musulunci yake nema. To kuma kowa na cin kowa kafiri.
Gaskiya ne.
To ta haka ya ga cewa yana ba musulmi ba an ce mishi kafiri, sai ya ce to tsaya a musulunta.
Wannan gaskiya ne.
Sai alal misali ya musulunta a hannun ɗan ɗariƙa, yana ganin ai ya musulunta, da ana ce mishi kafiri, yanzu ya musulunta. Sai ya ji wani malamin da ba fahimtar shi ɗaya da yan ɗariƙa kuma yana cewa yan ɗariƙa kuma kafiri ne. A to da yana ba musulmi ba ana ce mishi kafiri, yanzu ma yana nan a kafirinsa. Kaga me zai yi? Ga cewa to akan ya dawwama a wannan musuluncin wanda ake ce mishi kafiri, shi ma duk abu ɗaya ne da wancan. To kaga zai ce tsaya ya zaɓi mafi sauƙi.
Gaskiya ne.
Mafi sauƙi kuma shine wanda yake baya sallah, baya zakka, baya azumi, baya komai. Zai ce to wannan kafircin tafi akan wannan kafircin. Saboda ai kowa na cewa kowa kafiri.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya zama ya kamata mu haɗa kanmu, tunda Allah ya kira mu da cewa mu al'umma ɗaya ne, to bai kamata mu raba kanmu ba.
Gaskiya ne.
Kuma da rarrabe-rarraben kai da muke yi shi zai sa wa'yan maƙiyan addinin musulunci suna ƙara samun ƙarfi, suna ƙara samun ƙarfi. In ko muna nan muna faɗa da juna, dama ai kowa abin da yake so kenan, su da ba musulmai ba. Saboda haka jama'a, ya kamata mu gane wannan shine abin da nake so in ce.
To Allah ya saka da alkhairi. Wato waɗannan gwalagwalai na zantuka da Yawan ya gabatar da su, in an saurare su da kunnen basira za a fahimci cewa fa musuluncin nan abu ɗaya ne, musuluncin nan abu ɗaya ne. Kuma mu lura lokacin da Annabi Yaƙub yake wasiya wa 'ya'yansa, ya musu wasicci da su mutu a musulmai. Kuma idan mutum ya mutu, musuluncin nan shine za a tambaye shi. To me dalili da yasa ba za mu girmama wannan musuluncin ba? Kuma kamar yadda yawanci ka faɗa, za ka ji wannan yana cewa shi ba zai haɗa kai da wannan ba saboda yana kaza, wannan ma ya ce ba zai haɗa kai da wannan ba saboda yana kaza, wannan ya ce ba zai haɗa kai da wannan ba saboda yana kaza. To ga ƙofar da za mu ɗauka na maslaha ko na gyara akan waɗannan abubuwa da muke faɗa. Na farko, mu kalli musuluncin, shi za mu fara kallo. La ilaha illallah nan ta haɗa mu, sallar da muke ya haɗa mu, azumin da muke ya haɗa mu, aikin hajin da muke ya haɗa mu. Ma'ana wannan hadisi wanda mala'ika Jibril ya zo wajen manzo Allah ya ce masa menene musulunci? Sai an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salah wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tuhajjal baita in istata'ta ilayhi sabila. To kaga duk wanda ya yadda da wannan sunansa ne musulmi. To idan kuwa ya ɗauki suna na musulunci, to ɗan uwanka ne, in ji manzon Allah. Annabi ya ce ɗan uwanka ne. Idan ka zame daga cewa ba ɗan uwanka ba, ka karyata manzon Allah, baka yadda da annabi ba, domin annabi ne ya tabbatar da ɗan uwantaka. Ya kai ka zare ka ce kai baka yadda ba. Wato kalmomin nan da ake amfani da su, misali sai ka ji a ko izala sai ce ba zai haɗa kai da ɗan ɗariƙa, ko ɗan ɗariƙa ce ba zai haɗa kai da izala, ko ɗan shi'a ya ce ba zai haɗa kai da wane, ko a ɗan ɗariƙa ya ce ba zai haɗa kai da ɗan shi'a, ko ɗan izala ya ce ba zai haɗa kai da ɗan shi'a. In ka tambaya sai ya ce a ai ɗan shi'a suna zagin sahabbai, da haka ba zan haɗa kai da su ba. Wayancan kuma su ce to ai su wane suna zagin Allah, ba za mu haɗa kai da su ba. Wayannan kuma su ce ai su wane suna zagin kaza. To abin da ya kamata mu fahimta a nan shine waɗannan abubuwa da ake ta samun su duka cikin wani ɓangare ne a musulmai suke ƙetare iyaka. To sai a taƙaita wajen musu nasiha. Masu irin wannan ɗin daga kowane ɓangare kawai sai a kaddara cewa musulmi ake masa nasiha, ba ma wai ɗan kaza ko ɗan kaza ba. Tunda ko da za mu ɗauki sunan musuluncin kaɗai, ba shi zai hana a samu masu saɓa wa musulunci ba. Tunda sunan musulmin kaɗai bai hana mutum ya aikata sabo ba. Musulmi za ka gan shi yana aikata abubuwa da ba daidai ba, Zaka samu musulmi yana zina, musulmi yana aikata wasu munanan abubuwa waɗanda ba ɗabi'u ne masu kyau ba. To ina nasiha za a yi wa wannan musulmin. To amma kuma wannan abun shi zai sa a hukunta musulmi duka da laifin wasu daga cikinsu? La taziru waziratun wizra ukhra. Allah baya kama wani da laifin wani. Idan a Izala aka je aka samu wani wanda ya wuce gona da iri ko ya wuce iyaka, to sai a masa nasiha ya daina. Kuma wanda ya aikatan a hukunta shi da shi kadai da ya aikata, kar a hukunta shauran ma duka da wannan. In a ɗariƙa aka je aka samu wani wanda ya wuce wannan gona da iri ko yake abin da bai dace ba, a masa nasiha, a hana shi, kar kuma a hukunta ƴan ɗariƙa duka da wannan. Idan an je an samu a wani ɓangare wani ya fita daga abin da ya dace, sai a masa nasiha ya daina wannan. Amma ba za a hukunta wannan ɓangaren da abin da wani yake yi shi kaɗai ɗinsa, a ɗauki wannan ɓangaren gaba ɗaya a ce haka suke ba. To wannan ita ce rashin adalci. Allah ma baya hisabi irin wannan. Allah yana hisabi wa mutane ɗaiɗaiku. La taziru waziratun wizra ukhra. Allah baya kama wani da laifin wani. Amma waɗannan ba dalilai bane na cewa to mu rarrabu. Ba ka da dalili ɗaya da zaka kawo da aka ce to waɗannan abubuwa da ka lissafo su, an lissafo su aka ce to a rarrabu saboda su. Amma kuma ka yadda cewa Allah ya ce a haɗa kai. Kana karanta ayar ga ta ƙarara, ɗazu Yamshak ya kawo magana, wala takunu minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kenan kaga ashe asalin rarrabuwan nan ma daga mushrikai ne aka sani. To musulmai idan suka zo suna yi, to kenan sun yi koyi da su ko? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda ya kamanta da wa'insu mutane, shi ma ya zama daga cikin su. To ashe kenan ko duk wannan yana da kyau mu fahimci haɗin kan nan abinda ake nufi fa. Ba ana nufin fahimtar mu sai ya zama ɗaya shine haɗin kai ba. Mutanen da suka fahimci wannan ita ce fahimta ko ita ce haɗin kai, ba su ma gane me ake nufi da haɗin kan ba. Abinda ake nufi, kana da fahimtar ka akan kaza, ina da fahimta na wanda ya saba da naka. Kana da dalili akan fahimtar ka, ina da dalili na akan fahimta ta. Riƙe fahimtar ka, ka bar ni da tawa fahimta wanda ni ma ina da dalili a kai. Amma akwai manyan al'amura da sun haɗa mu, na yadda da wannan abun, ka yadda da wannan abun, wanda kuma babu kamansu. To mu muhimmanta waɗannan abubuwa da suka haɗa kanmu mana. Idan kuma muka ce ba za mu muhimmanta waɗannan abubuwan da su ne kuma Allah ya muhimmanta, to wanne ne abubuwan da za mu muhimmanta? Ok, kana nufin cewa ba zai yiwu ka haɗa kai da ni ba sai na shigo Izala, ba zai yiwu ka haɗa kai da ni ba sai na shigo ɗariƙa, ba zai yiwu ka haɗa kai da ni ba sai na shigo Shi'a, ba zai yiwu ka haɗa kai da, to kaga a nan mun mayar da ɗan uwantakan ma na ɓangare kenan. Ko?
Yan uwa ne shi kan.
Yawa shi kenan, ba zan zama ɗan uwanka ba, in na zama ɗan Shi'a shi kenan, ka zama ɗan Shi'a ɗan uwana kenan. Wato menene? Maimakon almuslimu akhul muslim, sai mu kowa muna ce menene? Ɗan Shi'a ɗan uwan ɗan Shi'a. Ko ba haka bane? Ɗan ɗariƙa ɗan uwan ɗan ɗariƙa. Ko ba haka bane?
Ko al-muslimu.
Maimakon almuslimu akhul muslimi. To kaga mun canza abubuwan gaba ɗaya. So saboda haka da Allah mu kula, in an yi batu kan haɗin kan nan, ana batu akan mu dubi manyan al'amura da suka haɗa mu, mu haɗu saboda su. Waɗannan abubuwan sun kai su haɗa kanmu. Kuma ban sani me za ka faɗa a dangane da yawan ma haddasa gaba a tsakani ne yake haifarwa. Wannan zai iya sama a karɓi gaskiyar juna kuwa. Har misali a wayi gari gaga wani ɓangare na kafurta, wani na bid'antarwa ko yana fasikantarwa ko yana wasu abubuwa da irin waɗannan abubuwa. Bismillah.
Na'am. Kuma yadda dai kuka ji ɗan uwa ya ƙara ƙarin bayani a game da haɗin kai, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Gaskiya dai wannan haɗin kai idan aka same shi zai sa musulmai a ƙara ƙarfi sosai.
Gaskiya.
Domin ku duk inda ya zama na babu haɗin kai, to ba za a samu zaman lafiya ba. Duk inda kuma babu zaman lafiya, to yaƙe-yaƙe da me duk a wannan gurin zai haddasu.
Gaskiya.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru." Kada ku tsaya munaza'a, jayayya da zage-zage tsakanin juna.
Gaskiya.
Idan ku yi haka, me za ku yi? Fatafshalu. A ƙarshe kowa zai rasa me zai yi. Kowa ya faɗi. An ba yi nasara ba.
A ƙarshe me zai faru? Wata zahabu rihukum, ƙarfin da kuke da shi da ce za a ta tafiya zai yi. Allah ya ce wasu biyu wa kake tafiya haƙuri. Ba komai bane idan mutum ya maka ba sai ka mishi ba. Kuma yanzu abin da yake ma mai illan kaga zagin ba wai iya kai da mutum ba, kaga a social media.
Wato wannan magana da ka faɗa cewa ba komai bane idan mutum ya maka sai ka masa. Lalle wannan gabar yana da kyau mu muhimmantar da wannan gaba. Ma'ana wai karka ce mutum don ya zage ka kai ma sai ka zage shi, ko ya ci mutuncin ka kai ma sai ka ci mutuncinsa. Ka san da yawa wasu suna ɗauko wannan ayar da aka ce fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. To amma wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. Inda za ku yi haƙuri shi yafi ko sunan abin da yayi din mara kyau, kai kuma abin da kai mai kyau. Ko ba ni manta Allah yana faɗa wa qulu lin-nasi husna, ku ga mutane magana mai kyau, idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe da abu wanda yafi kyau. Kenan idan mutum ya maka wani mummuna, kai kuma sai ka yi mai kyau, sai ka masa mafi kyau. Kuma musamman dukkan mu nan muna cewa da annabi muke koyi, da karkara lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. In ya zage ka kai ka masa mai kyau, gobe ba zai zage ka ba. In ya ci mutuncinka kai ka saka masa da mai kyau, gobe ba zai ci mutuncinka ba. Ko to amma kuma kaga yanzu ne abin da ya fi damuna, Yomshek, daga cikin abubuwan da suka fi damuna, za ka ga yau mutane sun shagalta, sai ka ga wannan sun ɗauko manyan malamai wanda suka gabata, sai ga ana surfa musu zaki, ana kafurta su, ana gaya musu munanan ba.
dukan ka
Ina batu ɓangaren ɗariƙa da izala da kowane ma ɓangare, a ɗauko wasu mutane a dinga aibata su, wanda watakila ma sun rasu, sun haɗu da ayyukansu, ba a san ko matsayinsu a wajen Allah ba. Mutane sai su kusa suna musu hisabi, wanda hisabin nan na Allah ne, suna ta ba su matsayi, Allah kuma shi yake ba su matsayi. To wannan wallahi ya fi hatsari ba, ya fi hatsari. Kuma al'umma ta fada cikin irin wannan da yawa a irin waɗannan zamani da muke ciki. Yau idan ka ɗauko wani malami da kai kake darajawa ko kake muhimmantawa, ko kai ka mutunta shi ka girmama shi, to lokacin da kake mutunta shi kake girmama wannan, to ba ka so ka ji ana aibanta shi. To amma idan ka koma kana aibata wa wani wanda shi ma yake muhimmantawa, to ƙarshe fa ya aibata naka. To idan ya aibata nakan nan, kai ne fa ka aibata shi. Domin idan muka ɗauki wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kawai sai mutum ya zagi iyayensa, sahabbai suka ce ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Ko sai ya ce ka zagi baban wani, ko ka zagi iyayenka, saboda idan ka zagi baban wani zai zagi naka, Zai rama.
shi kuma sai ya rama.
To wannan abu ba abun da ya fi hatsari kamar waɗanda suka gabata, maimakon a shagalta wajen nema musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya jin ƙayinsu, maimakon haka sai a yi ta amfani da kafa hotunansu ana ta zage-zage, ana faɗan matsayansu da shauransu. To irin wannan wallahi yana da hatsari ƙwarai da gaske. Ya kamata mu rabu da irin waɗannan ɗabi'u. Wallahi mu sani cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Su fa sun gabata, abinda suka aikata sun tarar, yanzu kai ake so ka aikata naka kai ma. In ka tafi kuma ba za a tambaye ka abinda suka aikata ba fa. Su ɗin abinda suka aikata su ma ake tambayan su, kai ma abinda ka aikata shi za a tambaye ka. Kuma yanzu da ka tsaya kake musu hisabi, ka san matsayinsu ne? Ka san matsayinsu a wajen Allah? Ka san girmansu a wajen Allah ko rashin girmansu? Akwai abin da ka sani a ciki? Kai ka kaddara akwai wanda fa kake gani ma a zahiri laifin ya aikata, ka kaddara ma ya tabbata laifin, to amma kana da masaniyan gafaran da ya nema a wajen ubangijinsa? Ta yiwu in ma ka zarge shi da wani laifin ne, ya nemi gafaran Allah, tuni Allah ya gafarta masa, kuma kai baka sani ba. To me dalilin da yasa mutanen mu suke shagalta da irin waɗannan abubuwa? Ya kamata gaskiya mu mai da hankalinmu. Ba wannan yana tsare fa duk abin da ya tabbata kuskure ko.
Ko laifi ko abin da ya bayyana cewa wannan ba daidai bane, a gyara, a gyara kuskuren ta fiskar da Allah ya ce a gyara. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ahlul kitabi ma Allah ya ce ayi mujadala da su da abu wanda yake mafi kyau. Ahlul kitabi. Yomshe ɗauki wannan ayar da Allah ya cewa a game da Fir'auna da ya aiko Annabi Musa da Annabi Harun zuwa ga Fir'auna, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa tattausan magana. Ta yi a yanzu mai wa'azi zai ce, to ai wani da abin da yasa nake kausasa masa zance, ni a wajena shirka yake, ko ba haka bane? Yana aikata shirka, shi yasa nake munanta magana a kansa. To ga wanda ya fi kowa shirka, ga wanda ya ce ma ya fi Allah din, amma Allah ya ce faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kenan in akwai abin da ya fi sa ya wa'astun shine ƙaulan layyinan. In akwai abin da zai sa ya wa'astun, to ƙaulan layyinan. To me yasa ba za mu yi wannan usulubi na Qur'ani? Qur'ani ne ya bamu wannan usulubi. Kuma dubi Allah fa ya ce ku gaya wa mutane magana mai kyau. Mutane aka ce, ba ma musulmi ba fa. Ba cewa Allah ya ku gaya wa musulmi magana mai kyau ba. A'a, wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane, har wanda ba musulmi ba mutum ne, yana buƙatan haƙƙin ɗan adamtaka. Walaƙad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama ɗan adam. To me yasa mutane duka suke ajiye irin waɗannan? Mutum bai tsoron ka je ka yi hukunci akan mutum, ka je ka samu ya fi ka a wajen Allah ba? Baka tsoron haka, baka tuna haka? To mu gyara irin waɗannan. Duk wannan bai hana don kaga kuskure ka faɗi kuskuren kuma ka yi gyara. Ba an ce don kaga barna ko kaga kuskure kar ka gyara ba, amma ba a ce don za ka gyara sai ka yi zagi, don za ka yi gyara sai ka ci mutunci, don za ka yi gyara sai ka aibata, don za ka faɗi gaskiya sai ka cutar da harshenka. Waɗannan su ne batutuwa da muke so al'ummar musulmai su fahimta. Eh, san abin da Yomshek zai faɗa ba.
Na kamar yadda na fara faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kada mu tsaya jidali ko zage-zagen juna. Idan muka tsaya wannan, to za mu rasa ƙarfi, a ƙarshe kowa ya yi losing abin da yake da shi. Saboda haka hakan bai kamata ba. Kuma kamar yadda ka faɗa cewa ko meye mutum ya maka ka ƙale shi, ba zai ƙara maka ba. Don kan misali ka zo ka zagi mutum, da ya gama zagin ka, maimakon ka rama sai ka ƙale shi, to zai koma yana regret na abin da yi. Da ci kuma za ka rama, kai ne za ka koma kana regretting. Haka idan duka kuka ta yi, wa zai yi regretting? Sai ku yi ta faɗa tsakanin juna, har ba a saba samun wantakan da ya kamata a samu.
Gaskiya ne.
Na?
Sai a rinka jin kunyan juna.
Na'am, kaga da haka sai kowa fara jin kunyan juna. Idan wannan ya haɗu da wannan sai din da ma ranar auka da ma. Saboda haka hakan bai kamata ba. Mu haɗa kawunan, idan mu haɗa kawunan mu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗi.
Gaskiya ne.
Kuma fa idan aka ce a samu haɗin kai, ba wai dole in ka yan ɗariƙa ba ne na ce ka haɗa kai ka ce to za ka koma izala ba. Kuma kana izala ka ce ba an ci haɗin kai ba to za ka koma ɗariƙa. A'a, idan aka ce haɗin kai, ɗan izala ne, ɗan shi'a ne, ɗan ɗariƙa, ɗan salfiya ko ɗan me, ka tsaya a naka fahimtar, ba a ce dole sai ka shiga ta fahimtar ba.
Gaskiya ne.
Amma me ake so da haɗin kai? Ka fahimce ni, in fahimce ka.
Gaskiya ne.
Mun ɗariƙa gashi muna wazifa muna kaza, ku bakwai, to ku fahimce mu me yasa muke yi. Muna da hujjojin. To ku da kuke kaza kila mun fahimta ba, to me hujjan ku kun ba ko ana da nashi hujjan? Dan Allah a ce za mu zo na mu fahimci junan mu, me zai kawo zagi?
Babu.
Amma rashin fahimtar juna shi ke kawo zagi.
Gaskiya ne.
Ni duk fahimta na da kai ba ma musulmi bane, to dan Allah ta za a ce mana haɗa kai da kai haɗa to, amma idan muka fahimci junan fa, shikenan. Malaman wancan fahimtar su zo su haɗu da wancan, su zo a zo na a ce to me fahimtar juna akan abu kaza. Yanzu kuma duk yanda aka taɓa wasu, Shashi na musulmai su ma su ji kamar su, ba su ji kamar ai normal ne kawai ba. Allah yana cewa musulmomi na fi tawadudihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadi idha ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahari wal humma. Jikinka ne aka taɓa nan, sai ka ga an jima ka fara jin ciwon. To ai ba kan aka taɓa ba, nan aka taɓa. Saboda haɗin kan da jiki suke shi da shashi. To haka musulmi suke, amma yanzu haka muke? A'a. To saboda haka ya kamata mu gyara jama'a. Kuma ba wai mutum ya zo ne ya ce a haɗin kai to ya wannan suka ce mu ce muna goyon bayan su. Idan aka ce haɗin kai ba wai ana nufin haɗin baki ba.
Gaskiya ne.
Haɗin kai daban, haɗin baki daban.
Gaskiya ne.
Za ka iya samun a tashin lokuta ka ga ƙila wani ɗan izala ya faɗi wani abu, ka ƴan ɗariƙa suna bayan su. Ba wai hakan na nuna cewa wasu ba wai don sun fahimce su ba. Wasu saboda sun ga cewa yaya su goye musu baya a lokacin a zagi ko maƙiyansu. Ƙila sai ka ga ɗan izala da kuma ɗan shi'a su haɗa kai a lokacin a zagen ɗariƙa. Saboda ƙila dai suna jin haushin su, to wannan sun fahimci kai ne, sun ba haɗin kai suka yi, haɗin baki suka yi. To tsaya mu zagi wa'annan sai mu ci nasara. An jima nan a rabe. Na wani can ina tunanin kai ɗan bid'a ne. Ko idan mu haɗa kai ne don mu zagi wa'annan, to yanzu mun rabe. Kaga in dai haka za a dinga kullum ai za a samu matsala.
Sosai.
To ya kamata ne mu samu haɗin kai, shashi ya fahimci shashi. Wannan shine abun da ya fi kamata ga dukkanin musulmi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zaman lafiya a dukkanin ƙasashen musulmi, kuma ya haɗa kawunan musulmai, kuma ya kawo zaman lafiya a gabanmu Najeriya da ƙasashen ƙetare kai da ma dukkanin ƙasashe na musulmai gabaki ɗaya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, kuma duk wanda ba musulmai ba maƙiyan addinin musulunci, Allah in masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su, in kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka sani, ka san kuma yadda za ka yi da su. To yanzu za mu ba sai mana addu'a.
Insha Insha Allah. To alhamdulillah, a wannan abubuwan da muka gabatar, abunda kawai zan rufe da shi, lallai yana da kyau da Allah al'ummar musulmi mu fuskanci wannan abubuwa da muke batu akan wannan haɗin kan al'ummar musulmi. Kuma wannan shine aikin da muka saka a yanzu, insha Allah za mu iya ƙoƙarinmu mu ga yadda al'ummar musulmi za ta ɗinke, duk da ba mu sani ba, a kasantuwar Allah shi yake tafiyar da bayinsa, shi yake tafiyar da mutane yadda yake so. To amma lallai mu sani cewa wannan Allah ne ya mana umarni da haka baki ɗayan mu. To tun da umarni ne na Allah, to mu girmama wannan al'amari, mu girmama wannan al'amari. Allah kuma ya haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A Young Sheikh, ina maka fatan alkhairi, kuma kai ma Allah ya ƙara ƙarfafa ka daga irin wannan ƙoƙari ɗin, kuma ya yawaita dukkan waɗanda suke nufin al'ummar musulmi su haɗu. Muna musu addu'a, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙarfafe su, ya yawaita mana kuma ire-iren su. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah, masha Allah.